Wata rana wanda daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulullah," ya ce, "Ya kai ma'aikin Allah," ya ce, "na saba ma Allah, na yi wani zunubi mai girma." Sai manzon Allah ya ce, "Wani zunubi ka yi?" Sai ya ce, "Na samu alaka, na kusanci mace har ya zama cewa na rungume ta kuma na riƙe ta, amma ban kai zuwa ga zina ba." Sai manzon Allah ya shiru, bai ce mai komai ba. Aka yi sallah da shi. Bayan an gama sallah sai ya ce, "Ina wancan mutumin?" Sai aka ce, "Gashi can." Sai manzon Allah ya kira shi. Da manzon Allah ya kira shi sai ya ce, "Shin mun yi sallan jam'i tare da kai?" Sai ya ce, "Eh, mun yi sallan jam'i tare." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, "To, Allah madaukakin sarki ya kankare ma wannan zunubi." To sai sahabbai suka ce, "Shin wannan nashi ne shi kadai ko kuma na dukkan musulmai ne?" Sai manzon Allah ya ce, "A dukkan musulmai ne Allah madaukakin sarki ya ba su wannan." Nan ba ana so ka kalli abin da ya ba ne kai ma ka ce zaka je kai, a ba ana so kalla wannan ba ne. Ana nuna ma cewa akwai zunuban da Allah yakan yafe su ta hanyar bautan Allah. Wani zunubin in kai sallah Allah sai yafe, wani zunubin idan ka nemi yafiyan Allah, Allah sai yafe. Amma da a ce ya ce zina yayi, manzo Allah bai ce Allah ya yafe mai ba saboda ya sallah, ba zai ce Allah ya yafe mai ba, sai dai me? Sai dai ya ce a tsayar mai da haddi. To kaga kenan akwai zunuban da wani lokaci bayan Allah sukan yi, amma suna tuba ga Allah.